Za a ƙaddamar da kwamitocin ƙungiya guda huɗu, wanda kuma alhamdulillah kwamitoci ne wanda aka samar da su don a samu nutsuwa da tsafta da tsaro da duk wani abu da ya shafi humanity.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da za mu kawo muku yadda ta wakana a gurin taron da ƙungiyar ci gaban unguwar 'yan dayin nan ta Amana City da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta shirya domin ƙaddamar da wasu kwamitoci huɗu a unguwar domin ya zama sun daɗa tsaftace unguwar ta kowane fanni. Wanda kuma shirin dai zai zo muku ne daga wannan kafa ta GTR Hausa, wanda take yaɗa shirye-shiryenta ta kafar intanet kamar gtrhausa.com.ng, shafinmu na Facebook da kuma tashar mu ta YouTube channel. Wanda kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari fara sada ku da shugaban ƙungiyar, wato Alhaji Faiz Galadima, wanda ya yi jawabi a gurin wannan taro dangane da abin da ya shafi irin ci gaban da suka samar wa unguwar cikin kwanaki 37 da rantsar da su a matsayin shugabannin unguwar 'yan dayin.
Aiki na farko da muka fara yi a cikin wannan unguwa shine aikin haɗa kan al'umma. A koda yaushe idan babu haɗin kai a tsakanin al'umma, to in Allah da za a iya shiga su ko ta ina. Amma in aka ce kai ya haɗu, to ko ɓarawo ko wani abu na insurgency, in dai da haɗin kai, tunda masu laifin nan kafin su zo su yi sai sun yi sabe, sun ga su wane ne a cikin unguwa ma tukunna. Amma idan suka fuskanci mutane ne waɗanda suka san kansu, to in Allah da za ku ga sun kauce sun nufi wani wajen. To ina tabbatar mana da cewa mu mutanen Amana kanmu a haɗe yake, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya in Allah yadda. Kuma mun yi yaƙi, mun yi ƙoƙarin a daina bambance-bambancen mai gida da mai gidan haya da wani wanda aka ba alfarma yake zaune, duk uwa ɗaya uba ɗaya muke. Abu na biyu sai tsari na tsaro. Shi tsari na tsaro ga na jami'an tsaro ne sun san ba abu ba ne wanda ake exposing ɗinsa, wani abin underground ake yi. To alhamdulillah mun yi wannan underground kuma muna kan yi na tabbatar da tsaro, kuma mun sassamu masu laifi a cikin unguwan nan silently mun yi addressing ɗinsu. Abu na biyu ko in ce na uku, duk wanda yake towa a daidaita sahu daga cikin gari ko ya taho daga wani wajen, idan zai shigo unguwan nan, musamman mata da yara ƙanana masu tafiya makaranta, tsallaka jakin baban gida ɗin ya ne musu wahala. Kowa a cikin ku kun gani, bayan Allah kun gani ko akwai jakin baban gidan nan na bakin titi, mun ba da kuɗi an ɗuɗɗura siminti a yashi, an yi matattakala saboda yana da tudu, an yi matattakala wanda duk wanda zai zo unguwan nan ko zai kawo ziyara ko kuma mazaunin unguwa ne zai tsallako titin nan ba tare da ya yi fargaba ba. Wannan ina ganin kashe garin ranar da aka rantsar da mu muka sa aka yi wannan abu. Abu na biyu, mun yi aikin gayya na tsaftace unguwa. Aikin gayyan nan da yawa mutane da suke cewa unguwan nan ba jama'a, in suka shigo suka ga wannan yayi yayi da tumfafiya ko ina, sai su yi tsammanin ba mutane, alhalin unguwar cike take da al'umma. Kusan 80% na gidajen da suke cikin unguwar nan akwai jama'a. Mun rubuta takarda zuwa ga kamfanin MTN akan sabis na network a unguwar nan yana mana wahala. A wannan fa wata ɗayan mun rubuta takarda mun kai MTN akan da Allah da Annabi muna neman, ba alfarma ba ce tunda dai ciniki za su, muna gayyatar su su zo su duba wurin da ya kamata su saka mana service mass antenna a cikin unguwan nan, tunda mafi yawancin mutane a Najeriya ma ga yawanci, duk da ni bani da MTN, mafi yawanci mutane na ga da MTN suke amfani. Na biyar, mun kai ziyara a wajen MD na Kano State Investment and Properties. MD na Kano State Investment ya ba mu haɗin kai matuƙa da gaske, kuma ya ba mu shawarwari, ya umarce mu mu rubuto wasu buƙatu da muke buƙata, shi zai sada ta ga hannun mai girma gwamnan Kano. Akwai a makarantar firamare ɗinkin tamu, ni da kaina na samu ciyaman na Subeb, mun yi magana kuma ya ce mu zo a kwamitance da takarda, kuma alhamdulillah mun aiwatar akan cewar wannan makaranta da aka gina wancan a mai da ita model.
Zai zamo makaranta ce wacce community ne za su dinga ranar ɗinta haɗe da gwamnati. Wannan zai taimaka mana wajen expenses na ɗaukar ɗawainiyar bin 'ya'yanmu suna zuwa cikin gari ko na iba ko wani abu suna yin karatu. Ko da kuɗin mota aka baka a wannan yanayin, an haɗa ka da aiki. To amma alhamdulillahi, nan ba da daɗewa ba za a zo a yi. Haka kuma maganar wutar lantarki, akwai magana mai ƙarfi, ko in ce albishir mai ƙarfi a kansa. Akwai albishir mai ƙarfi akan wutar lantarki, ba sai mun faɗa ba, za a gani. Abu na ƙarshe, ga signboard, mun nemi alfarma Kano State Investment ta zo ta saka mana shaida cewa nan ne Amana City. Duk wanda ya biyo ta bakin titi yanzu ya gani. Wanda a baya an sassamu matsaloli da 'yan Adaidaita Sahu daga cikin gari, in ka hawo ka ce za ka je Amana, sai ya ajiye ka a Kwankwasiya, ku ta musu da shi. Amma yanzu gashi nan ɓaro-ɓaro ya ga an rubuta Amana. In bai ga an rubuta Amana ba, ba shi da yadda zai sauke ka a wani waje.
Haka zalika jagoran ƙungiyar da ya yabi gwamnatin Kano ga ƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da yadda hankalinta ya dawo kan unguwar 'yan gayen ta Amana City.
Alhamdulillah, duk wanda yake cikin unguwar nan, ba maganar siyasa ba, ya kamata ya gode wa mai girma gwamna a bisa yadda ya karkato hankalinsa akan wannan unguwa, har ya mana alkawarin zai dinga zuwa unexpected visit. Kuma ni shaida ne, na gan shi shi kadai a mota, daga shi sai mutum uku suna tafiya a cikin unguwar nan. Akwai lokacin da ana sallar Juma'a, ba zato ba tsammani aka gan shi ya shigo masallaci. Bayan sati 2 DSS suka zo suka ce ai maza a dan gyara da sahun gaban, mai girma gwamna zai zo. Bayan fa duk wannan ziyarce-ziyarce da zai yi da yayi a baya, ana zaune sai ya bugo waya yake cewa ƙarfe nawa ake tada sallah a unguwar nan? Aka ce ƙarfe 1. Ya ce to da Allah ya ga 1:20 a tada sallah, shi zai tsaya a Kwankwasiya ko wani wajen ya sallah, saboda baya son a tsaya ana jiransa. Kuma bayan an idar da sallah an tafi, ya shigo unguwar nan ba tare da jama'a sun san ya shigo ba. To kun ga wannan alama ce ta cewar hankalinsa ya zo unguwar nan. Saboda haka da wanda yake da gida da wanda ba shi da gida, duk wannan ci gaban mu ne.
To bayan kammala jawabin shugaban, sai kakakin ƙungiyar, wato Malam Babangida Musa Baba, ya jagoranci ƙaddamar da kwamitocin guda huɗu, inda ya fara da ƙaddamar da kwamitin masallaci ƙarƙashin jagorancin wani tsohon sojan sama, wato Malam Abdulkadir Minjibir mai ritaya. Har ma bayan ƙaddamar da shi ya jawabinsa kamar haka.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda mai girma ce PRO ya faɗi, to a gurguje dai ni ban daɗe a Amana ba. Yau wata na 6 a nan unguwar. Kuma zuwa na wata 6 na samu mu'amala iri-iri ta mutane. Kuma kamar zan yi wani gyara da shi PRO ya faɗi. Ni ritaya Air Force ne, kuma na shiga Air Force 1970, na ritaya na year 2000, kuma ba a harkar ɓangaren imamship nake ba, amma na ba da gudunmawa mai yawa. Ina aiki da presidential jet. Saboda haka a gurguje da na zo nan na samu community, masallacin mu gahi can muna sallah. Abin da na yi hubbasa aka yi, mu haɗa kuɗi a sai likafani, kowa fa yana jiran mutuwa, kuma ina girman kai da wannan. Muka ɗan so likafani muka ajiye, yaro ya rasu ba a daɗe ba, ɗan shekara 15 zuwa aka yi aka yanko. Mutuwar nan tana gaban mu, kowa ta nemi shi ƙalubale. Kuma har yanzu muna neman taimako daga 'yan uwa musulmi a taimaka a so wannan likafani, ko ka je ka so. Wallahi mun imani cewa kowa zai mutu. Bayan haka kuma na kawo shawara, akwai masallaci a can zaka fita titin nan zaka tafi jiya. Na ce wannan kango da muke ciki muke sallah wannan, to gashi jiya sai ta faru, an sai da shi, an zo ana ginin foundation za a rufe. Kaga yanzu can da na kawo idea a je a gyara, mun haɗa kuɗi an baje ƙasa, an tsara duk ciyawoyi, an gyara wurin. Yanzu abin da muke buƙata a gurguje, ga azumi ya zo. Saboda haka don Allah yan uwa musulmi a taimaka, ko ba a rufe kwano ba a masallacin nan, muna da itace wanda za a sai zana a yi rufi inda za mu zauna muna yin sallar koyaushe. Ba ce a wai in kana za sallar azahar la'asar sai ka zo tun daga can ka zo nan ba, kaga can sai mu yi sallar mu. Kuma ga Ramadan, wata mai albarka, mata da maza za su zo wurin nan, sai mu shirya musu wurin da za mu yi wannan wata mai albarka na Ramadan.
To bayan kammala jawabin tsohon sojan ne, sai shi kakakin ƙungiyar ya sake ƙaddamar da kwamiti na biyu, wato kwamitin sulhu ƙarƙashin jagorancin Malam Muktar Lawan, Inda shi ma Malam Muktar ɗin ya yi tambihi akan aikin kwamitin nasa.
Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan nauyi ne babba gaskiya. A farko dai muna roƙon ku addu'a Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi. Sannan abu na biyu, za ku taimaka mana da akalla abubuwa guda uku. Abu na farko shine mu yi haƙuri da junanmu. Abu na biyu shine mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewar duk wanda muka zauna da shi ba mu cutar da shi ba. Ƙoƙarin da za mu ya za mu yi mu amfanar da shi, saboda duk abin da ka yi zai dawo kanka ne. Idan ka taimaki mutum ba shi ka taimaka ba kai tsaye, kanka ka taimaka. Idan ka cutar da shi ba shi ka cutar ba, kanka ka cutar. Saboda haka dole ne sai mun yi ƙoƙari mun taimaki kanmu da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wata rana yana tare da sahabbai, sai ya ce da su, kun san wani abin da wani da ake ce masa muflis? Muflis shine ƙarshen talauci, wanda bai mallaki komai ba kuma ba shi da komai. Sahabbai kowa ya faɗi abin da zai iya faɗa, shine wanda ba shi da komai sai mayafin jikinsa, shine wanda abincin da zai ci, shine wanda ba shi da kaza. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muflis shine wanda zai zo lahira bayan ya koma ga Allah, ya je ga ladan azumi, ga sadaka, ga kyauta, ga sada zumunci, ga kyautatawa iyaye, ga kaza ga kaza na alkhairi, amma sai dai kash ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya ɗebi kayan wannan, ya yi wa wannan wani abu ya ji ba daɗi, ya faɗi magana mara kyau akan wancan. To ranar alkiyama sai a zo da duka waɗannan mutanen suke suna son haƙƙinsu a gurin shi wannan mutum. To kuma ranar alkiyama ba magana ka tafi da kuɗi, ba dala ba naira, duk wani abu da kake takama da shi na kuɗi babu. Sai a ce to a duba kyawawan ayyukansa. A cikin kyawawan ayyukan da ya yi sai a zaɓa gwargwadon yadda ka zalunci mutum, gwargwadon yadda za a biya ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, za a wayi gari wani zai zamo kyawawan ayyukansa duk sun kare wajen biyan bashi, bashi da komai, kuma ga waɗansu sun yi ragu wanda suke buƙatar a biya su bashin kuma ladan ya kare. Sai a ce to a duba su ma sun wa Allah wani laifi, a duba gwargwadon zunubin su a ɗauko a ƙara jibga masa. To mutum sai ya wayi gari ranar alkiyama kafin a yi hisabi ba shi da lada ko ɗaya sai tarin zunubi. Saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwan, za su taimakawa abin da ya shafi sulhu. Abubuwan suna da yawa, amma mun samu lokaci wata rana za mu tattauna a kansu insha Allah.
To bayan kammala jawabin shugaban kwamitin sulhun, sai takwaransa na kwamitin tsaro wato Alhaji Abba Gana ya yi nasa jawabin a ta bakin wakilin Saspeto Maina Kaku jim kaɗan bayan ƙaddamar da kwamitin nasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma wakilin DPO da sauran manya-manyan mutane wanda suka sami isowa zuwa wannan babban taro na wannan anguwa mai albarka, Amana City Community. Allah ya saka muku da alkhairi da kuka samu damar zuwa haka. A matsayina na mataimakin shugaba ciyaman na harkar tsaro na wannan anguwa, a dalilin da ya sa bai samu zuwa ba ne ya sa na haukan wannan mambari nake so in yi wa mutane godiya, kuma insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu haɗa kai don mu taimaki wannan anguwa. A taƙaice dai muna zaune a wannan anguwa kusan shekara 7 zuwa 8 ne. Kuma tun a lokacin da ake koran mutane a nan anguwa suna sace-sace muke bin titi muke koran su, muka samu nasara. Har aiwa zuwa wannan lokaci har muka kawo wannan tsari da aka samu a yanzu. Muna godiya ga al'ummar wannan anguwa da suka ba da haɗin kai har aka zo kan wannan stage ɗin. Ni ina gani ma kamar suna taimaka mana ne mu ɗan sanda wajen harkar tsaro ɗin. To alhamdulillah, kamar yadda shugaba ya bani cewa ya gaya min akan cewa idan na zo yi wa mutane godiya kuma in tabbatar da cewa insha Allahu za mu ba da shawarwari da gudunmawa mai girma na harkar tsaro, kuma za mu yi harka da ainihin jami'an tsaro Da na civil defense da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da suke wannan jiha din, insha Allah. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To bayan kammala jawabin Sufeto Kako ne sai muka je kwamitin ƙarshe, wato kwamitin tsafta na unguwar ta 'Yan Gayu, wanda Alhaji Abubakar S. Suleiman Galadiman tsafta yi nasa jawabin kamar haka.
Cancanta ce ta sa wannan unguwa suka ga cewa ya kamata mu zo mu dama mu yi wannan abu. So a ƙarƙashin wannan ciyaman, insha Allah a cikin wannan kwamiti, in Allah ya so ya yarda, akwai abubuwa da muke so al'ummar wannan unguwa su fahimta, su gane. Za mu yi ƙoƙari akan wannan harka ta muhalli. Insha Allah ni ma ƙarƙashin wannan kwamiti, in Allah da zan ƙaddamar da sanitation vanguard, saboda sanitation vanguard Kano State da aka yi duk da mu aka yi, da Allah ya ji rai sarkin tsafta Jafaru, Allah ya ji kansa da rahama. Dan gwagwarmaya ne wanda kuma duk sanda ya gani zai kira ni sarkin yaki. In na tuna wannan abu ina jin daɗi. Sannan kuma ina so in yi ba da wasu shawara ga matasa. Wannan abu in dai ka sa abu ka jajire a kai, ba wai kuɗin ka ne zai baka ba, ba kuma wayanka ba. Saboda haka wannan jajirewar ita ce ta sa kuma ina alfahari duk inda na je ina faɗa, ba wani abu muka sa a gaba ba. Mun yi karatun muka aje, muka sa harkar kwasar kashi ita ce ta kai ni. Kuma duk inda na je ina faɗa, na hau jirgin sama musu 20 kudu, na je na ba da proposal duk akan wannan abubuwa. Saboda haka matasa ina ba su shawara cewa kar su rena sana'a, kar su rena sana'a. Wannan ɗan ba da muka sa a wannan unguwa, insha Allah suna nan za su ga iya inda za mu kai akan wannan harka ta tsafta masu hannu. Saboda haka lallai ƴaƴa, iyaye mata, kuna ji na, duk abin da ɗanka ya sa a gaba, duk ɗan ƙasarsa, in dai ijajin ne, to insha Allah zai ga ya taka wani matsayin da bai abin nan ba. Ai akwai al'umma a wurin nan, ga su nan, amma ya aka yi aka zaɓo wannan dai kalmar da nake faɗa ta kwasar tashi ita ce duk da kai nan. Ina alfahari da wannan abu. Na zauna da sarakai, na zauna da gwamnati, na zauna da wannan. Kuma ko yanzu a Kano State zaka ga sunana a cikin water policy, ruwan da za a sha na jihar Kano, ina ciki, ina ba da contribution. Har gobe za ka ji an kirawo ni, ni ne nan, ni ne nan, mun je. To saboda haka a taƙaice dai muna ba wa matasa, dan Allah dan Annabi, kar su rena sana'a kuma su dage da karatu, saboda ba a san iya inda za a tsaya ba. Amma kuma muna fatan addu'a, al'umma wannan unguwa su taya mu da addu'a mu zo da tsari mai kyau. Kamar yadda na ce zan yi sanitation bangar, kada i zama cewa ya zo mun yi attacking ɗin gidan kuma babu wasu shawarwari ka rinka ɗauka abin wasa ne. Akwai tsare-tsare masu ƙarfi da za a kawo in Allah ya da wannan birni da bishiyoyi domin mu sanar da climate change, insha Allah duk za a kawo a wannan unguwa da kuma sayyidina Rasulullahi.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na musamman da kuka kalla na yadda ta wakana a gurin ƙaddamar da kwamitocin ci gaban unguwar nan ta 'yan gayu ta Amana City, inda ya gudana a harabar unguwar da ke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudun jihar Kano ta tarayyar Najeriya. Kuma dai kun kalli wannan shirin ne daga kafar yaɗa labaran ta GTR Hausa, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta shafin intanet gtrhausa.com.ng da kuma shafukanmu na YouTube da kuma Facebook. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki ne Bashir Ahmad Gasau da na jagoranci shirin yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.